Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashin Hausa na Radio France International RFI ke magana kan mitoci 16.
Nura Ado Suleiman.
Masu sauraro, barkanmu da wannan yammaci, ga kanin labaran duniyar. Najeriya ta buɗe iyakokinta da jamhuriyar Nijar bayan cire baki ɗayan takunkuman karya tattalin arzikin da aka ƙaƙaba wa ƙasar. Amurka ta buƙaci gaggauta tura 'yan sandan Kenya zuwa Haiti don taimakawa ƙasar wajen kawo ƙarshen ta'addancin ƙungiyoyin 'yan dabar da suka rikide zuwa 'yan ta'adda. Shugaba Vladimir Putin ya ce Rasha ta shirya wa yaƙin nukiliya tsakaninta da Amurka matuƙar ta yi kuskuren tura dakaru zuwa Ukraine. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarnin gaggauta buɗe iyakokin ƙasar da jamhuriyar Nijar tare da cire duk wani takunkumin kare tattalin arziki da aka kakaba wa Nijar ɗin sakamakon juyin mulkin da sojoji suka yi a bara. Abdulkadir Haladu Kiyawa na ɗauke da ƙarin bayani.
A daidai lokacin da mutane suke mutuwa da yunwa kan.
To, da fatan za a gafarci wannan tuntuɓe na na'ura. Za mu koma wa labarin a nan gaba. Rundunar 'yan sandan babban birnin tarayyar Najeriya Abuja ta sanar da cafke wani ganduroba mai suna Usman Ishaya Magaji biyo bayan harbe wani Ibrahim Rahim Yahaya har lahira da ya yi, lamarin da ya haddasa yamutsi a kasuwar unguwar Wuse a jiya Talata. Lamarin ya auku ne bayan da Ibrahim Yahaya, wanda kotu ta yanke masa hukuncin ɗauri, ya yi ƙoƙarin tserewa a lokacin da ake kan hanyar kai shi zuwa gidan yari, abin da ya sa ganduroban ya harbe shi har lahira. Yamutsin da ya biyo bayan harbe Ibrahim Yahaya dai ya janyo hasarar ɗimbin dukiya sakamakon shagunan da fusatattun mutane suka ƙone, kafin daga bisani jami'an tsaro su maido da doka da oda. To, kamar yadda aka ji da fari, shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarnin gaggauta buɗe iyakokin ƙasar da jamhuriyar Nijar tare da cire duk wani takunkumin kare tattalin arzikin da aka kakaba wa Nijar ɗin sakamakon juyin mulkin da soji suka yi a bara. Abdulkadir Haladu Kiyawa na ɗauke da ƙarin bayani.
Wannan umarni na shugaba Bola Tinubu ya biyo bayan matsayin da ƙungiyar ECOWAS ta ɗauka a taron da shugabannin ƙasashen yankin suka gudanar a ranar 24 ga watan Fabrairun da ya gabata. Ƙungiyar ECOWAS ta amince da shirin cirewa ƙasashen Nijar da Mali da Burkina Faso da kuma Gini takunkuman da aka ɗora musu sakamakon juyin mulkin soji da aka samu a cikinsu. Sanarwar da mai magana da yawun shugaban Ajuri Ngelale ya rattabawa hannu ta bayyana cewar shugaba Tinubu ya ba da umarnin buɗe iyakokin ƙasa da na sama da kuma kawar da dokar hana shawagin jiragen saman 'yan kasuwa tsakanin Najeriya da Nijar. Umarnin shugaban ya kuma ƙunshi buɗe asusun ajiyar kuɗaɗen Nijar da kuma ci gaba da gudanar da hulɗar kasuwanci tare da baiwa ƙasar wutar lantarki. Ngelale ya kuma ce wannan umarni na shugaba Tinubu ya kuma ƙunshi buɗe asusun ajiyar jamhuriyar Nijar da hukumomin ƙasar da ke da bankunan kasuwanci tare da dawo da ƙasar cikin hukumomin da ake hada-hadar kuɗaɗe daban-daban irin su EBID da BOAD. Umarnin shugaban Najeriya ya ƙunshi baiwa jami'an gwamnatin Nijar damar tafiye-tafiye tare da iyalansu. Mai magana da yawun shugaban ya kuma bayyana cewar wannan umarni ya shafi hukumomin ƙasar Gini.
To, a Najeriya, kwanaki kaɗan bayan sace 'yan makaranta kusan 300 a jihar Kaduna, 'yan bindiga sun sake sace wasu mutanen akalla 60 daga garin Buda na ƙaramar hukumar Kajuru da ke jihar. Wani magidanci da ya nemi a saka sunansa yana daga cikin waɗanda suka tsallake rijiya da baya duk da cewa 'yan bindigar sun shiga gidansa. Ya yi mana ƙarin bayani dangane da yadda lamarin ya auku.
Garin nan namu na Buda, barayi suka shigo sun kwashe wani mutum 62. Da bayan ƙasa a gwiwa bani na tashi da iyalai na gaba ɗaya muka shige cikin bayan wanka mu 14, annan muka bar ɗakuna buɗe. Muna ɗan tazara da jami'an tsaro suna nan cikin local government ɗinmu na Kajuru. To amma ikon Allah, jami'an tsaron nan sun mana abin da duk za su yi na a gode musu sun mana. Kaga da jami'an tsaro ba su zo ba, ba mu san irin ɓannan da za su yi a garin. Duk suna da yawan gaske, barayi suna da yawan gaske. Amma ita mahaifiyar na da nake faɗi maka, da suka kai wani gari mai tsawon kilomita 20 daga garinmu, sun tsaye da su a nan, sun tantance da ta sun sako, sun ce su dawo gida, za su iya dawo gida, su dawo gida. To Allah ya sa sun dawo gida mutum shida dattawan. Muna kira ga gwamnati a tsaurara tsaro sosai a wannan yanki namu, domin gaskiya mutanen ba wai gagara suka yi ba. Lalle mun ji gari ana maganar cewa sun yi magana sun ce ba wani kuɗin kirki za a ba su ba, a ba su miliyan 10. To kaga tunda ba wanda ya magana da su ne na gashe ba na tabbaci akan wannan magana, amma lalle an kira miliyan 10 tabbas.
Wani mazaunin garin Buda da ke ƙaramar hukumar Kajuru a jihar Kaduna. To, daga batun tsaro sai na tattalin arziki. A yayin da 'yan Najeriya ke kukan matsin rayuwa, Majalisar Dattawan ƙasar ta shiga ruɗani bayan da Sanata Jaribe Jaribe ya zargi shugabanninsu da son zuciya ƙarara wajen raba kuɗaɗen tallafin da ake warewa kowace mazaɓa a ƙasar. Dan majalisar ya yi zargin cewa wasu daga cikinsu sun karɓi naira miliyan 200, yayin da wasu shafaffu da mai suka karɓi naira miliyan 500 domin tallafawa mazaɓin nasu. To koya masu fafutuka ke kallon wannan batu? Ga Comrade Bello Basi Fagge, wani ɗan gwagwarmaya a Najeriya.
A daidai lokacin da mutane suke mutuwa da yunwa, kana ganin yadda mutane suke fama, a daidai lokacin da gwamnatin ta gaza ɗaukar nauyin karatun 'ya'yan talakawa, a daidai lokacin da ta gaza ba da wutar lantarki a cikin ƙasar nan, yau ga kuɗaɗen da ake tatsa a cikin ƙasar mu muna gani ana wasan kura da su tsakanin fadar shugaban ƙasa da gwamnoni da 'yan majalisu. Yanzu dan girman Allah, wannan aikin hankali ne a ce wakilan da al'umma suka tura domin su tsaya a yi musu adalci yau su ne suke rabon naira miliyan 500 biyar, wasu a ba su naira miliyan 200? Wannan ƙalubale ne a wajen talakawan Najeriya. Wajibi ne a shekara ta 2027 mu tashi haikan mu yaƙi mutanen nan duk bakin su ɗaya. Duk wanda ka sani a yanzu yana cikin tsarin shugabancin nan na shekara ta 2023, da duk wani gwamna da ka sani a Najeriya, da duk wani ɗan majalisa ko sanata, babu wanda yake nuna wa fadar shugaban ƙasa yatsa akan wannan mummunan tsarin da aka ƙirƙiro a cikin wannan ƙasar, sakamakon su ne main beneficiary na wannan zaluncin da ake a cikin wannan ƙasar.
Comrade Bello Basi Fagge, wani ɗan gwagwarmaya a tarayyar Najeriya. Gwamnatin Kamaru ta haramta shirin da wasu jam'iyyun ƙasar ke yi na dunkulewa domin jagorantar kafa wato gamayyar jam'iyyun adawa domin tunkarar zaɓen shugaban ƙasar da ke tafe. Ministan cikin gidan Kamaru Paul Atanga Nji ne ya fitar da sanarwar a jiya Talata, inda yake mayar yayin da yake mayar da martani ga yunkurin jam'iyyun APC da kuma APT na jagorantar kafa gamayyar jam'iyyun na adawa. Ministan ya kara da cewa kama daga jiyan dukkanin wasu harkoki na jam'iyyun biyu sun haramta a faɗin Kamaru, saboda akwai kwararan zarge-zarge kansu dangane da alaƙa da wasu miyagu, ciki har da Julius Ayuk Tabe, mutumin da ya ayyana kansa a matsayin shugaban ƙasar Ambazoniya da suke ikirarin ɓallewarta daga cikin ƙasar ta Kamaru. Ministan sadarwar Kamarun Rene wato Emmanuel Sadi ya ce babu buƙatar sauyin gwamnati ko kuma alƙiblar siyasar ƙasar a yanzu haka, la'akari da cewar shugaba Paul Biya na gudanar da ayyukansa daidai da yadda dokokin ƙasar suka tanada. Ministan ya bayyana haka ne a lokacin da yake mayar da martani ga masu sukar shugaban Kamaru kan yiwuwar neman sake tsayawa takara da zai yi a zaɓen da ke tafe, duk da cewar shekarunsa sun tura.
Aucune raison d'en appeler.
Babu dalili na kiran cewa a je ga mulkin riƙon ƙwarya a ƙasar Kamaru. Hukumomi na aikinsu ta yadda ya kamata, shugaban ƙasa na gudanar da aikinsa ba tare da wani shamaki ba. Shigar da wannan tambaya bai dace ba a wannan lokaci a nawa ganin. A nawa ganin ina mai shigar da shakku biyo bayan kalaman Izowa haɗe da waɗanda suka sanar da cewa sun tuntuɓe shi. Al'ummar ƙasar Kamaru ke da hurumin nuna zaɓinsu ga mutumin da ya dace ya shugabance su. A shekara ta 2027 za a gudanar da zaɓen ƙasar. Mu jira mu gani ko jama'a za su nuna canji ta fuskar shugabancin wannan ƙasa ta Kamaru.
Ministan sadarwar ƙasar Kamaru Rene Emmanuel Sadi. Amurka ta ce babu buƙatar jinkiri a game da aikin kiyaye zaman lafiya da Kenya ta ƙuduri aniyar yi a ƙasar Haiti, tana mai cewa kafa gwamnatin riƙon ƙwarya zai samar da sabuwar gwamnatin dimokuraɗiyya a ƙasar nan ba da jimawa ba, kamar yadda Kenyar ta buƙata. Ga kaɗan daga cikin bayanin da kakakin ma'aikatar harkokin wajen Amurka Matthew Miller ya yi wa manema labarai dangane da wannan batu.
Ba za mu so a samu wani jinkiri ba, amma kuma bana tsammanin akwai wata buƙatar jinkiri. Idan kuka kalli abin da gwamnatin Kenya ta faɗa a wata sanarwa, cewa take dole ne a samu gwamnati wadda za ta yi aiki so da kafa da ita, kuma abin da ya kamata kenan. Ba mamaki tana so ne ta sani ko akwai gwamnatin da za ta karɓe ta, ta kuma mika dukkanin bukatunta a gare ta. Saboda haka a yanzu, a yayin da muke jiran kaddamar da kwamitin riƙon ƙwarya wanda zai kafa sabuwar gwamnati da sabon firaminista, ina ganin wannan mataki ne da ya dace gwamnatin Kenya ta ɗauka. Amma muna ganin waɗannan al'amura ne da za su wakana nan gaba kaɗan kamar yadda na faɗa, kuma hakan zai ba da damar fara wannan aiki ba tare da ɓata lokaci ba.
Kakakin ma'aikatar harkokin wajen Amurka Matthew Miller.
R F I.
Radio France Internationale.
To nan kuma shugaba Vladimir Putin ya bayyana cewa Rasha ta shirya wa yaƙin nukiliya tsakaninta da Amurka matuƙar Washington ta yi kuskuren tura dakarunta zuwa Ukraine, yana mai iƙirarin cewa Moscow na da makaman nukiliya fiye da Amurka da ma kowace ƙasa a faɗin duniya. Ga rahoton Azima Bashir Aminu.
A jawabinsa gabanin babban zaɓen Rasha na ranakun 15 zuwa 17 ga watan nan da zai sake baiwa jagoran damar ci gaba da jan ragamar ƙasar na tsawon shekaru 6, Putin ya sake aikewa da gargaɗi ga ƙasashen yammaci, musamman Amurka, game da yunkurinsu na aikewa da dakaru Ukraine, yana mai cewa kai tsaye matakin zai buɗe ƙofa ga yaƙin nukiliya. A cewar Putin, babu buƙatar amfani da makaman nukiliya yanzu haka a Ukraine, sai dai shigar dakarun ƙetare da kuma amfani da muggan makamai kan Rasha kai tsaye zai buɗe ƙofa ga yaƙin. Putin mai shekaru 71 da ke amsa tambaya kan ko Rasha a shirye take ga yaƙin na nukiliya ya bayyana cewa ko shakka babu, ta fuskar ƙarfin soji da kere-kere Rasha a shirye take ga kowane nau'in yaƙi, ciki har da na nukiliya.